Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Daren aurena kashi na 7. Safwan ya ce ba zai taɓa aurena ba, amma in har aka tilasta masa ya aure ni, to tabbas a ranar da aka kai ni za su zo su ɗauki gawata, don wallahi kashe ni zai yi. Haka Ummi ta yi ta kuka tana bani haƙuri. Abba na ya ce mata babu komai, ku tashi ku tafi. In taƙaice muku sisters, har kwanciya na yi a asibiti. Ba na iya gane kowa, Allah Ubangiji ya sa dai akwai sauran kwanana a gaba. Muka dawo gida, momina ta ci gaba da rarrashi na. Ranar wata Asabar sai ga mai gadinmu ya shigo hannunsa riƙe da invitation card ya miƙa wa momina ya ce, Yaya Safwan ne ya bada a kawo mai. Nan da kwana 3 masu zuwa za a ɗaura aurensa. Na yi kuka, momina ta yi ta rarrashi na. Haka na karɓi katin na yayyaga shi, na yi watsi da shi, na tashi na shige ɗakina. Bayan auren Yaya Safwan da kusan wata 4 shine aka samar min admission a nan makarantar. Ana sauran kwana 3 na fara zuwa makaranta. Ina zaune a cikin ɗaki na, wayata ta shiga ruri. Ko da na duba sai na ga baƙuwan namba babu suna. Na ɗaga ta tare da yin sallama, daga can ɓangaren ya amsa sallamar tare da kiran sunana. Gabana ne ya faɗi jin muryar Yaya Safwan, da sauri na kashewar. Na yi wurgi da ita, na ci gaba da yin harkokina. A ranar sai ga Yaya Safwan ya zo har gida. Muna zaune a falo da ni da momi da abbana muna hira, yana zuwa gaban abbana ya tsuguna yana kuka yana faɗar wai a yi haƙuri. Wai a yi haƙuri da abin da yi sharrin shaiɗan ne, ya san ya yi min sharri amma wallahi yana tsananin sona. Takaici da baƙin ciki ya lulluɓe ni, ban san sanda na tashi na ce ya tashi ya fitar mana daga gida ba. Ya tashi zai ƙaraso gurin da nake, na shiga ɗakina da gudu. Tun daga ranar shine kullum sai ya kira ni, ni kuma bana ɗagawa. Yanzu ma shine ya kira ni. Hafsa ta ƙarasa maganar tana kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Amatullahi ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya, ita dai lamarin maza yana ba ta tsoro. Kwata-kwata babu tausayi ko imani a zuciyarsu. Tashi ta yi ta matsa kusa da Hafsa tana goge mata hawayen fuskarta tana rarrashinta. Khadijatullahi wacce fuskarta ta yi sharkaf da hawaye ta ce, wai me yasa maza azzalumai ne? Gaba ɗayansu ba su da imani, macuta ne. Ta yi maganar tana sharce hawayen da suke ambaliya a fuskarta. Amatullahi ta ce, Hafsa ki yi haƙuri. Tabbas ya Safwan ya yaudare ki kuma ya miki ƙazafi. Amma da za ki ji abin da Jabir ya yi wa Khadijatullahi, za ki san abin da ya Safwan ya yi miki ba komai ba ne. Hafsa cike da ƙaguwar son jin abin da Jabir ya yi wa Khadijatullahi ta ce, Sista Khadijatullahi, ke ma kenan kin haɗu da baƙin cikin ɗa namiji, amma ke me ya faru da ki? Wani irin murmushi mai ciwo ta yi sannan ta ce, kamar yadda kika sani, sunana Khadijatullahi Abubakar Mai Yaƙi. Iyayenmu mu biyu suka haifa, daga ni sai Anti Murja, wacce ta kasance yayata kuma mahaifiyata. Mahaifina Abubakar Mai Yaƙi yana da rufin asirinsa daidai gwargwado, domin yana tafiye-tafiye zuwa wasu garuruwa ya saro shanu ya dawo ya siyar da su a nan garin Kano. Wannan abin ne ya sa gaba ɗaya 'yan uwansa suka tsane shi, duk da cewa ciki ɗaya suka fito da su. Suke nuna masa tsana sosai har ya kasance ba ma zuwa gurinsu. Mahaifiyar babana da mahaifinsa sun rasu tun kafin babana ya yi aure sakamakon gobara da suka yi a gidan cikin dare gaba ɗaya suka ƙone. Ranar wata Lahadi, ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba, babana ya yi tafiya zuwa Zaria domin saro shanu. Sai gawarsa aka kawo mana, ya rasu sakamakon haɗarin mota da suka yi. Motar da su abbana suke ciki wata gingimari ta daki motar, babu wanda ya rayu don har direban mutuwa ya. Lokacin da innarmu ta ga gawar babana ta yanke jiki ta faɗi, ko da muka kai ta asibiti aka shiga da ita emergency room, muna nan zaune sai aka fito da ita fuskar ta a lulluɓe. Da sauri na ƙarasa gurin likita, jikina na rawa nake tambayar sa me ya faru suke rufewa inna ta fuska. Ku yi haƙuri domin Allah ya karɓi abinsa, abin da likitan suka ce mana kenan. Nan Anti Murja ta fasa ihu ta zube a ƙasa tana rusa kuka. Ni ma na je kusa da ita na ƙanƙame ta ina kuka. Haka muka dawo gida, maƙotanmu suka shigo aka yi wa inna da babana wanka aka kai su makwancinsu na gaskiya. Haka rayuwarmu ta ci gaba da tafiya, muna zaune a gidanmu daga ni sai Anti Murja, duk duniya ta yi mana zafi. A daidai nan Khadijatullahi ta tsaya saboda jin ƙarar da aka kaɗa ƙararrawar komawa aji. To bari in tsaya a nan, idan mun fito lokaci bai ƙure ba sai in ci gaba. Idan kuma lokaci ya ƙure gobe idan Allah ya kai mu sai in ƙarasa miki.
Khadijatullahi ta yi maganar cikin muryar kuka. Hafsa ta ce, ko lokaci ya ƙure ma sai in bi ku har gida, don yau sai na ji labarin ki gaba ɗaya, sannan zan tafi gida. Ta yi maganar ita ma hawaye na ƙoƙarin zubo mata, share hawayen ta yi sannan ta matsa kusa da Khadijatullahi tana kama hannunta ita da Amatullahi. Suka tashi suka nufi aji zuciyoyinsu cike da baƙin ciki. Wajen ƙarfe 6 suka tashi daga makaranta suka fito bakin gate. Hafsa ta kira Momi a waya ta ce mata yau ba za ta samu dawowa da wuri ba, za ta biya gidansu Khadijatullahi da yake Momi ta san labarinsu. Khadijatullahi don haka ta ce to shikenan ba komai. Mai adaidaita suka tara ya kai su har ƙofar gida. Hafsa ta biya kuɗin suka shiga gidan su Khadijatullahi, amma abun mamaki ba su tarar da Anti Murja ba. Khadijatullahi ta ce to ina antin ta je? Amatullahi ta ce haba besti, kila ta je wani gurin ne. Haka suka zauna akan tabarma. Hafsa ta ce wallahi har na ƙagu in ƙarasa jin labarinki. Wani murmushi mai ciwo Khadijatullahi ta yi sannan ta ce yanzu kuma za ki ji labarin gaba ɗaya. Khadijatullahi ta faɗa cikin wani irin yanayi sannan ta fara magana. Ranar wata Juma'a muna zaune a tsakar gida ni da Anti Murja, lokacin kwanan su babana 50 da mutuwa. Sai ga kawu Sani ya shigo gidan ko sallama babu. Mun yi mamaki sosai da ganinsa, domin tun da su babana suka mutu babu wanda ya zo daga cikin 'yan uwansa. Wani matashin saurayi ne wanda kana kallonsa za ka san naira ta zauna. Wasu ƙananan kaya ne a jikinsa wanda ni a gurina da su gwara babu. Yake biye da shi a baya, su kawu Lawan da kawu Sunusi suna biye da shi a baya. Miƙewa muka yi tsaye muna musu sannu da zuwa, babu wanda ya amsa mana daga cikinsu sai ma kallon ƙasƙanci da suke bin mu da shi. Gaba ɗaya na tsargu da irin kallon da wannan saurayin yake min. Anti Murja ta nufi ɗaki da niyyar ɗauko tabarma ta shimfiɗa musu. Kawu Sani ya dakatar da ita da cewa ke Murja, ina za ki je? Anti Murja ta ce tabarma zan ɗauko muku. Cikin tsawa ya ce ba zama ne ya kama ba. Mun zo ne mu sanar da ku cewa mun yi wa Khadijatullahi miji, nan da sati ɗaya za a ɗaura auren. Kuma ba kowa ne mijin ba sai wannan. Ya nuna wannan saurayi tare da cewa sunan shi Jabir. Ya ga Khadijatullahi ya zo har gurinmu ya nuna yana son aurenta. Wani irin ihu na kwala tare da cewa don Allah kawo ka yi min rai, wallahi ba na son shi, baka gan shi ba, kalli kayan da ya sa fa. Wani irin zazzafin mari kawu Lawan ya ɗauke ni da shi, wanda har sai da na rasa ganina na 'yan mintuna. Da sauri Anti Murja ta jawo ni ta rungume ni tare da dafe kan kuncina, inda kawu Lawan ya mare ni. Don ubanki bakin ciki zaki yi mana shegiya mai mugun hali irin na ubanta. Kai Jabir gata nan, ko yau kake so a ɗaura auren zan baka goyon baya 100%. Wani irin shu'umin murmushi yayi sannan ya kalle ni muka haɗa ido, ya kanne min ido ɗaya. Su kawu Sani suka tafi amma shi Jabir bai fita ba, sai wani irin kallo da yake min wanda kana ganinsa zaka san na cikakkun 'yan bariki ne. Matsowa yayi dab da ni yana ƙoƙarin kama min hannu. Na saurin komawa bayan Anti Murja. Murmushi yayi sannan ya ce Dija kenan. Son kuɗin waɗannan matsiyatan kawunan naki yayi yawa. Don haka ki sani yanzu ina zuwa na sakar musu kuɗi na ce a yanzu nake son a ɗaura mana aure. Da gudu za su yarda, kuma karki wani damu in dai hannunki ne. Nan da sati ɗaya zan yi duk abin da nake so a jikinki, na san dai kin san abin da nake nufi. Zan ɗanɗani zumarki duk da cewa auren wucin gadi zami. Yana gama faɗar haka ya fita daga gidan. Na riƙe Anti Murja ina kuka sosai kamar raina zai fita. Zaunar da ni ta yi tare da rungume ni a jikinta, cikin muryar kuka nake ce mata Anti Murja na shiga uku. Don Allah ki yi duk yadda zaki kar in auri wannan ɗan iska. Ita ma cikin kuka ta ce ba za ta iya hana auren nan ba. In dai ta yi yunƙurin hana auren hakan zai iya jawo mana babbar matsala. Muna cikin wannan yanayin sai ga Amatullahi ta shigo. Nan na zayyana mata komai, ita ma ta shiga yin kuka. Haka dai muka kasance cikin tashin hankali har sati ya zagayo. Da misalin ƙarfe 10 na dare sai ga su kawu Sani da Jabiru kamar dai yadda suka zo ranar farko. Da yake lokacin zafi ne mun yi shimfiɗa a tsakar gida muna shirin kwanciya. Da sauri na tashi na koma bayan Anti Murja, jikina na rawa. Kawu Sani ya ce to kamar yadda muka zo muka sanar da ku satin da ya wuce za a ɗaura auren Khadijatullahi da Jabir. To yau an ɗaura kuma yanzu ya zo tafiya da matarsa ne. Kuka na saka mai haɗe da ihu, amma haka kawu Sani ya finciko ni daga bayan Anti Murja ya tura ni gurin Jabir. Kamar jira yake ya kama hannuna ya riƙe shi sosai sannan ya nufi ƙofar fita. Haka muka fita daga gidan ina tirjewa har muka isa gurin motarsa, ya buɗe ya tura ni, ya rufe motar ya koma mazaunin direba ya shiga. Ya ja mota mun yi tafiya kusan awa 2 har muka isa wani babban gida. Gate Mai gadi ya buɗe gidan a wajen da aka tanada don yin fakin, ya yi fakin ɗin motar, ya buɗe motar ya fito, ya zagayo inda nake a bayan motar ya buɗe, ya jawo ni yana jana ina tirjewa har muka isa wata ƙofa wacce ta sada mu da wani tafkeken falo. Kai tsaye wani babban bedroom ya nufa da ni, ya wurga ni akan gado. Sannan ya cire kayan jikinsa ya rage daga shi sai gajeren wando. Da ƙyar na iya tashi saboda yadda ya wurga ni kan gadon, sai da na bugu da bakin gadon. Haka Jabir ya yo kaina, ganin haka ya sa na shiga ƙoƙarin kare kaina. Ina ɗaukar duk abin da ya zo min hannuna ina wurga mishi. Tsayawa Jabir ya cak, ganin haka ya sa na daina jifan shi, ina nuna shi da yatsa ina cewa kar ka matso kusa da ni. Murmushi ya yi tare da faɗawa kan gadon ya baje yana kallona. Juyawar da zan yi in mayar da kwalbar da na ɗauka kawai na ji Jabir ya jawo ni na faɗa kan gadon. Ya hau kaina yana murmushin mugunta yana cewa kin ga aikin shigo hannuna sai yadda ne da ke zan ci in more sosai. Yayi maganar yana kanne min ido. Ture shi na shiga ƙoƙarin yin ina kuka, amma ina, Jabir ya riga da ya sakar min nauyinsa gaba ɗaya. Jabir bai ɗaga ni ba har sai da ya raba ni da budurcina. Haka ya tashi ya shiga toilet ya yi kusan minti 10 sannan ya fito ɗaure da tawal har sai da ya gama shiryawa sannan ya nufo gurin da nake kwance ya miƙo min wata farar takarda yana murmushi. Za ki iya tafiya gidan ubanki. Tashi ne da ƙyar hawaye na bin kuncina na buɗe takardar. Ni Jabir Jikamshi na sake ki saki uku, abinda aka rubuta a takardar kenan. Wani irin kuka na saki ina kallonsa, haka na saka kayana kamar jira yake in gama saka kayana. Ya dinga jana har sai da muka fito farfajiyar gidan sannan ya ce bari in turo miki 'yan rakiya domin su raka ki har gida ko? Ya zagaya bayan gida sai gashi da wasu karnuka sun kai guda biyar manya-manya. Sai haushi suke nan karnukan nan suka nufo inda nake. Na miƙe da ƙyar domin tsiratar da kaina na shiga gudu, mai gadi ya buɗe min ƙofa da sauri na fita. Haka ina gudu karnukan nan suna bi na, gashi dare yayi. Kowane gida na huce a rufe yake, babu kowa a unguwar daga ni sai waɗannan karnuka. Har Allah ya kawo min wani mutum ya zo wucewa a mashin, gadin yadda nake gudu karnuka na bi na ya ce in hau mashin ɗin. Haka na hau mashin ɗin da ƙyar ya ja mashin ɗin da gudu sai da muka yi nisa sannan yake tambaya ta daga ina nake. Ina kuka na sanar da shi komai, ya tausaya min sosai, don haka sai da ya kai ni har ƙofar gida. Na yi masa godiya na ƙarasa gidan, ina tura ƙofa na tarar ta a buɗe take. Na shiga gidan a inda muka bar Anti Murja, a nan na same ta na faɗa kanta ina kuka, nan ta ɗago ni tana tambaya ta me ya faru cikin daren nan yanzu kusan ƙarfe 2 kika dawo. Na faɗa mata duk abin da Jabir ya yi min, ta rungume ni tana kuka tana cewa ashe auren wucin gadin da ya ce za ku yi wannan yake nufi, Allah ya isa tsakaninmu da shi. Khadijatullahi ta kalli Hafsa wacce fuskarta ta yi sharkaf da hawaye ta ce Hafsa, wannan shine labarin abin da Jabir ya yi min wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada. Hafsa cikin kuka ta ce lallai Jabir ya cika azzalumi mugu macuci, kuma insha Allahu Allah sai ya saka miki abin da suka yi shi da su kawu Sani. Amatullahi wacce take kusa da Khadijatullahi tana kuka ta ce ai su kawu Sani tun ranar da suka zo suka gama rashin mutunci Jabir ya tafi da Khadijatullahi, suna fita suka haɗu da 'yan fashi a hanya suka harbe su, babu wanda ya rayu a cikinsu. Hafsa ta ce ai daman duk wanda ya zalunci wani Allah ba zai taɓa barin shi ba. Sun jima suna zaune kowannensu zuciyarsa fal da baƙin ciki haɗi da tsanar duk wani namiji. A haka Anti Murja ta yi sallama ta shigo ɗakin suka amsa mata. Hafsa ta gaishe ta. Ina wuni Anti Murja? Ta amsa mata cikin sakin fuska. Lafiya ƙalau Hafsa ko? Hafsa ta yi murmushi ta ce eh. Zama ta yi a bakin gadon ɗakin tana kallon su. Hafsa wato saka ki suka yi a gaba suna kukan nasu da suka saba kenan. Murmushin yaƙe kawai Hafsa ta yi, kiran Momi ya shigo wayarta ta yi sallama, Momi ta amsa sannan ta ce ga direba nan na turo shi zai zo gidan su Khadijatullahi ya ɗauke ki. Hafsa ta ce to Momi. Daga nan suka kashe wayar. Wajen ƙarfe 8 na dare direba ya aiko a kira Hafsa. Ta yi wa Anti Murja sallama su Khadijatullahi suka raka ta wajen motar sannan suka dawo. Amatullahi ita ma ta yi wa Anti Murja sallama. Khadijatullahi ta tashi za ta raka ta, ta hana ta ta ce haba bestie ba komai kawai ki zauna ki huta. Daga nan ta fita zuwa gida. A ɓangaren su Jabir kuwa kwance yake akan gadonsa yana ta juyi, abin duniya ya tari ya yi masa yawa, ya san Abba sarai baya taɓa yin magana biyu. A nan take wata dabara ta faɗo masa, wani irin tsalle ya yi tare da sakin wani irin shu'umin murmushi.
Tabbas wannan dabara ta yi, kuma ita kaɗai ce zan yi na ƙi auren Tima. Komawa ya kwanta, wani irin bacci mai daɗi ya tafi da shi. Washe gari Inna Larai ce zaune ita da Lado sun gama haɗawa Amatullahi makirci gurin mahaifinta Malam Shu'aibu akan cewa tana fita yawo. Kuma idan ta tafi makaranta ba ta dawowa sai can dare wajen ƙarfe 10 za a zo a yi fakin da mota a sauke ta a ƙofar gida. Hankalin Malam Shu'aibu ya tashi, don haka ya buga sammako ya dawo gidansa. Ko da ya dawo ya tambaya ina Amatullahi, suka ce tana cikin ɗakinta. Ya nufi ɗakin yana kwaɗa mata kira, da sauri ta fito cikin wata doguwar riga a baya. Wata doguwar riga a baya blue color, ta yafa mayafin a baya riƙe da jakarta ta zuwa makaranta. Ta yi kyau sosai, sai ƙamshi take yi. Murmushi ta yi ta tsuguna har ƙasa ta gaisar da abbanta. Abin da ya ba wa su Inna Larai mamaki, sai suka ga Malam Shu'aibu ya yi murmushi yana amsa gaisuwar da ta yi. Ya yi mata umarnin da ta tashi tsaye, ta miƙe. A nan ya shiga tambayar ta. "Mamana, me yasa idan kin je makaranta ba kya dawowa da wuri sai 10 na dare, kuma ajiye ki ake a mota, kuma kika watsa wa Larai mai a fuska ita da Lado?" Cikin mamaki ta ce, "Abbana, ni kuma wallahi Abba kullum da wuri nake dawowa, kuma ni da Khadijatullahi muke dawowa a daidaita. Ka san dai bana kula kowane saurayi, kai ma shaida ta ne, bare har in shiga motar wani. Wallahi zan iya dafa Alƙur'ani ban taɓa shiga motar kowa ba, kuma ban taɓa kaiwa 10 na dare a waje ba. Kuma Inna Lare da Lado su ne suka ja duk abin da na yi musu." A nan ta faɗa masa duk abin da ya faru. Ta ƙarasa maganar tana kuka. A nan Malam Shu'aibu ya shiga rarrashin 'yar tasa har ta yi shiru, ya kama hannunta suka yi hanyar waje. Amatullahi idanuwanta a kansu Inna Lare da fuskokinsu suka canza saboda ba su yi nasarar haɗa uba da ‘yarsa ba. Ta san tabbas su ne suka haɗa mata makircin nan, kuma wallahi ba za ta ƙyale su ba sai ta rama. Haka suka fita daga gidan, mahaifinta na riƙe da hannunta. A ƙofar gida suka tsaya, mahaifinta ya kalle ta cike da so da ƙauna. "Mamana, ki yi haƙuri, na san kina haƙurin zama da su Lare. Daman na san ni ba halinki ba ne, amma na san yadda zan shawo kan abin." Hannu ya zira aljihu ya ɗauko tuke ya miƙa mata, sannan ya ci gaba da magana, "Gashi nan ki yi amfani da shi don ba lallai ki dawo ki same ni ba. Zan koma can kamfaninmu, yanzu ma jira na ake yi." Amatullahi ta karɓa tare da yi masa godiya. Ta nufi gidan su Khadijatullahi zuciyarta fal da farin ciki, domin kuwa ta ji daɗi da abbanta ya ce zai koma. Wannan zai ba ta damar haɗa musu nata makirci, amma kuma ita ba ƙarya za ta musu ba. Akan abin da suke aikatawa a gidan za ta yi musu, ba su san da wa suke zance ba ne. Da wannan tunanin ta ƙarasa gidan su Khadijatullahi, ta tarar ita ma har ta gama shiryawa. Doguwar riga a bayar ta sa iri ɗaya. Haka suka yi wa Anti Murja sallama suka nufi hanyar fita daga gidan. Suna fitowa suka yi sa'a sai ga wani mai adaidaita zai fita daga layin, suka tsayar da shi suka shiga. Amatullahi ta ce, "Baba Poli za ka kai mu ta gadon ƙaya." Kasancewar mai adaidaitar tsoho ne, shi yasa ta ce masa baba, ya amsa mata da to. Suna isa Khadijatullahi ta buɗe jakarta ta ɗauko ₦500 wacce ita ke nan da ita. Za ta miƙa mai adaidaitan, Amatullahi ta dakatar da ita da cewa, "To hajiyata, ai sai ki bari in biya ko?" Ta faɗa tana miƙa mai adaidaitan ₦500, tun da daman haka ake kawo su makarantar. Suka shiga makarantar, suna zuwa suka tarar da Hafsa har ta zo. Abin da ya ba su mamaki shine a bayar da Hafsa ta saka komai iri ɗaya da tasu, babu abin da ya bambanta. Ƙarasawa gurinta suka yi, Amatullahi ta ce, "Bestie Hafsi, yau fa kin san mun shiga mamaki sosai." Murmushi ta yi ta ce, "Saboda kayan da na saka irin naku ko?" Khadijatullahi ta ce, "Wallahi kuwa komai iri ɗaya." Hafsa ta ce, "Ba abin mamaki ba ne ai. Saboda tun jiya da muka je gidanku na ga a bayar Khadijatullahi a kan gado. Kawai na ji jikina ya bani ita za ku saka yau. Sai na ƙare mata kallo, Allah ya sa na ga kwalliyar jikin abayar duk da cewa ba duka na gani ba. Shi ne muna tafiya na tsaya na saya a wani supermarket." Murmushi suka yi gaba ɗayansu sannan suka nufi hanyar ajinsu domin an kusan fara lecture. Ba su daɗe da shiga ba malam ya shigo suka fara lectures. Za mu tsaya a nan a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Daren Aurena, wanda 'yar mutanen Zazzau ta wallafa. Nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.